Saratu Isa.
Saratu Isa daga ina?
Fandisho.
Muna sauraron ki.
To mai gidana ya je gona tsallaken dogo. Shine sai aka kira shi a waya. Aka ce ya zo ya yi baƙi. To ni kuma na dawo anguwa da kwana ɗaya. Sai ya ce min ina ruwan wankan da kika ɗanɗana min Saratu? Sai na ce mashi ruwan wankan matan tun da ɗanɗana maka har ya huce. Baka dawo da wuri kai wankan ba. Sai ce shi ma ba yanzu bane zai yi wanka, amma an kira shi a waya ne an ce ya yi baƙi. Na ce a ina ne aka kira ka a waya? Sai ya ce wai baƙin suna Maraba. Na ce suna Maraba? Ya ce eh. Ya ce to yanzu ya sa hannun shi a aljihu haka ya ciro kuɗin gari loka biyu. Ya ce ga nan ki yi tuwo. Sai na ce baban Saifullah baka ba da kuɗin cefane ba. Ka san ba ni da kuɗi, na dawo anguwa duk mun kakashe kuɗi a gidan biki. Sai ya ce ki je ki ciwo bashi, idan na dawo in Allah da Allah zai rufe asiri sai a bada. Kin ga da rana an wuni ba a ci abinci ba, zai bar a zauna ba a ci ba. Sai na ce ba zai yiwu ba. Sai ya ce to ki yi, idan na dawo sai na bada. Sai na ce to shikenan. Na wanke tukunya na ɗora na yi abinci. Na harhaɗo cefane a maƙwabta. Muka gama tuwo na sa masa a kwanansa, na sassa ma kowa, mu ma muka ci da yara. Sai da dare yayi, dama shi duk inda yake ƙarfe 9 ya dawo gida. Duk inda ya je ƙarfe 9 ya dawo gida, bai wuce ƙarfe 9. Har muka gama dai firar mu nan da matan gida a tsakan gida. Bai shigo ba. A'a, shiru ƙarfe 9 ta wuce, a na ce baban Saifullah har ƙarfe 9 ta wuce bai dawo ba. Sai aka ce to ƙila ya je wani gurin ne. Ƙarfe 10 ta yi na leƙa ɗakin shi na ƙwan gida, na ce to ko yana ɗakin shi na ƙwan gida ne ya hutawa. Sai na ga ɗaki a rufe da kwaɗo. Na ce aku wani tafiyar nashi yau ta yi nisa. Yaushe zai kai ƙarfe 10 a waje? Shi ko gashi yau har ƙarfe 10 bai dawo ba ranar Laraba. Ƙarfe 11 ta yi bai dawo ba. Ban ji tsoro ba, na ƙara fita har 12. Ina fita ɗakin ƙwar gida ina bibiyan shi. Sai na ce to ko ya dawo ne bacci ya kwashe shi a ɗakin shi na ƙwar gida. Sai na ce ko da ke bai taɓa ma kwana a ɗakin ƙwar gida ba. Amma dai bari in je in ƙara dubawa. Na ƙara zuwa na duba ɗaki bai dawo ba. Sai dai ina ta dai na zirga-zirga a hanyar ƙwajen ce kai kawai ne zai fyaɗe ni ma da daddaren nan, bari in kwanta in huta. Na kwanta bacci ya kwashe ni, asuba ta aka kira sallah na tashi ne alwala ne sallah. Sai ga yayin shi ta zo tana cewa Saratu kin tashi? Min ce na tashi. Wai kin ji Isa baban shege ya kama Muhammadu ya tafi da shi? Na ce mene ya mashi? Ta ce su ba su san abin da ya yi ba. An ce ya kama shi amar ba, ashe kiran wanda aka mashi, ashe su ne suka kira shi. Sun kama shi sun saka shi a wata mota gwab. Yana ce ai wane ya zo yake faɗa? Sai aka ce abokan gurin da yake wajen yake zaune. Dama suna ta kiran shi a waya ya zo. Yana ce to su kuwa wa'insu irin mutane ne? Sai mutane suka ce ai ya gayan masu ya ce idan ba a gan shi ba a tuhumi Isa baban shegiya. To kaga an yi ranar Laraba, ni kuma ranar Juma'a da sassafe da yake tunda yan uwana sun rarrasa a shekarar nan mutane uku tsakanin wata uku uku, ina ji bigi bigi da ni an mun ƙarin ruwa ma bai ishe ni ba. Ina je gidan na ce ne sallama, matar shi ta ansa sallama. Ni na shiga, ni na duka haka a gefen gate ɗin gidan nashi. Ni ta ce mashi, ta ce waye ke? Na ce ni ne Saratu. Daga ina? Na ce mata daga Fandisho. Ta ce to a ce mashi in ji ki ne? Na ce eh, a ce in ji shi. Ya ce a je a ce mashi ga nan zuwa. Ina dai duke aka kwashi wa'yansu motoci bai fito ba. Ina jiran shi. Da ya fito na ce mashi ina kwana? Muka gaisa. Ya ce na zo maganar mijina ne da kuka kama shi.
Shi wa kika samu kuka gaisa?
Shi Isa baban shege, na je gidan shi. Ya fito a ɗakin matan shi. Na ce na zo akan maganar mijina ne. Ya tafi ya bamu da gari ne, ya ce ya ce fa ne. Idan ya dawo zai bani. To kuma har kwana 3 yau bai dawo ba, kuma an ce idan ya ce idan ba a gan shi ba a tuhume ka, shi na zo wurinka in ji yaya magana. Ban ma san gidan naka ba. Kwatance da kwatance aka ta mani na gane gidanka. Sai ce to ke ne matan shi? Nace ni ne matan shi uwar gida. Shi ya wanke ni na wanke shi. Wa'annan mata sauransu ukun nan duk bayana suka daku. To ka gani na fi kowa tashin hankali.
Sai ya ce to yanzu kin zo jin maganar mijin kin ce ina zo jin maganar mijina ne da ni da Isan kenan. Sai ce kaga yau kwana 3 ba na cin abinci. Shi ma da girman alamu na san ban ci abincin da ido na duk ba na ma wani gani haka bigi bigi da ni haka.
Sai ce miki me?
Sai ya ce min ki je yau Juma'a ko na ce yau Juma'a. To ki je ki yi haƙuri, ki zauna ki ci abinci. In Allah da yau za a yi zama da shi da ƙarfe 2 aka sako sallan Juma'a. In aka yi zama da shi magana ne bashi ake bin shi. Idan aka sako sallan Juma'a insha Allahu duk abin da ke nan za ki ji. Na ce za a dawo da shi ko koya aka yi. Sai ce to wai ke kina son ki je inda yake? Na ce ni ina son ka kai ni inda ka kai shi in gan shi. Mu ji menene yasa aka rufe shi. Sai ce ba za ki iya zuwa inda aka shi ba. Ce wallahi zan iya zuwa. Ni yanzu yanda raina ɗin nan ya bushe, duk inda ka ce mu je zan gan shi, zan iya zuwa. Duk inda ka ce mu je zan iya zuwa in gan shi. Idan na gan shi hankalin mu sai ya kwanta. Ni tun da nake a duniya ban taɓa ganin fuskan ka ba, sai yau na taɓa ganin ka. Sai ya ce to yanzu abin da nake so da ke, ki je ki ci abinci. In kika ci abinci, in Allah ya kai mu ki dawo. Sai ranar Asabar na koma gidan, na bubbuga gate ba a buɗe min ba. Na ya sallama aka ƙi amsa sallama na. Ni na koma gefe sai nake kuka, na ce wannan masu gidan ba kowa ne. Sai wani yaro ya ce da mutane mana. Na ce to ina ta bubbuga gida an ƙi buɗe ne. Suka ce ai yanzu ba su buɗe ma mutane ƙofa tunda sun san kullum sai an zo neman mijin su bai da hali, in ji yaran. Sai na ce to ku tafi.
Yaran anguwa?
Eh, na ce ku tafi, ku tafi, ku tafi, ka aji a ƙi zuwa a buɗe mun, ku wuce.
Kika kore su?
Eh, na kore su, na ce ku tafi. Sai na ƙara dukawa ne na nace. Na kai wani lokaci ina ta bubbugawa a hankali, na ɗan jim haka zan ga ko wani ya buɗe ya fito, ba a buɗe ya fito. Washe gari na ƙara koma gida a rufin cewa ko masu gidan nan sun tashi ne. Sai aka ce sun tashi. Na ce sun tashi, aka ce sun tashi. To shi kenan muna nan muna nan muna nan muna nan, sai na gan shi wata rana a mashin. Ya zo ya wuce hu da nan nashi kamar an kunkunsa mashi wani abu haka. Ya wuce haka hu, ina ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ashe mutumin nan yana nan? Wannan abin da kai Allah ya maka.
Kika ce?
Eh, na ci abin da kai Ubangiji ya maka. ‘Ya'ya duk ƙananu. ‘Ya'yana guda 7 duk ba wani mai ƙarfi. A cikin yaran nan bakwai ɗaya aka aure da za a yi bikin ta ma gonan da yake nomawa ya saida, tunda aka sadaki dole sai an nemi cikon na sayayyan kayan ɗaki. Ya saida aka samu aka cikon kayan sayayyan ɗaki, to shine ɗora wani bulo gini na ƙasa. To ba a rufe ginin na ƙasa ba, sai cire ƙofar zaure ɗaya, sai je ya rurrufe ƙofar cikin yara su rinka mishi kashi.
Kwana nawa yanzu da ɗaukan mijinki?
Shekara 4 an shiga na 5. Shekara 4 an shiga na 5.
Daga wannan ganin da kika yi ma Isa baban shegiya a cikin gidan shi, bayan kuma kin gan shi a mashin, kin ƙara zama kun yi magana da shi?
Ba mu ƙara zama mun magana shi ba, ina zan gan shi ma mu magana.
Mun gode, ki je ki zauna.
Kana ji? Sai na shiga kasuwanci, na ce saboda ka gani ko zakka aka cire anguwanmu ba za a ba mu ba. Sai na ce bari in shiga kasuwanci. Sai na koma ɓangaren kasuwanci. In na je na ɗauki kaya, sai na je na saida in cire kuɗin da na samu ɗan riba in zo mai cefane. Ina nan ina ina nan ina yi kuɗi har ya rurrushe mana mutane.
To ai yanzu maganin tunda dai abin da muke so mu ji a bayananki mun ji.
Sai na ce
Wannan bayanin rayuwarki ne zaki bayan babu mijinki. Muhimmin abu shine a san ina yake.
Eh, shi ne na je din bayan mun yi haka din. To muka ta ɗan bibiya haka, duk inda muka je gurin duba haka za a ce mana yana nan bai rasu ba, ba a kashe shi ba. Duk inda muka je za a ce na nan, kuɗi da an kashe ma kai har abinci ma babu.
Allah ya bayyana shi.